Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Firaministan ƙasar Ethiopia ya yi kira ga 'yan ƙasar masu kishinta da su kasance tare da shi a fagen daga yayin da ya bar sha'anin mulkin ƙasar hannun mataimakinsa. Duniya na buƙatar ma'adinin cobalt domin samar da batiran motoci masu amfani da lantarki. Amma wani tasiri hakan zai yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda daga nan ne ake samun kashi 2 bisa 3 na ma'adinin a duniya? Dubban mutane ne suka dogara da sana'ar kama fara da kuma sai da ita a matsayin wani abinci a birnin Maiduguri da ke arewacin Najeriya. A ƙasar Ethiopia, yaƙin basasar ƙasar na ƙara ta'azzara. Mataimakin Prime Minister Demeke Mekonnen Hassan shine ke gudanar da harkokin mulki yayin da Prime Minister ya tafi fagen daga. A jiya ne Abiy Ahmed ya sanar da shirinsa na shiga yaƙi tare da 'yan tawayen a arewacin yankin Tigray. Ƙungiyar da ke 'yantar da al'ummar Tigray ɗin ta TPLF ta ce tana ƙara dannawa cikin babban birnin ƙasar na Addis Ababa. Firaministan da ya yi kira ga dukkanin 'yan ƙasar masu kishinta da su shiga wannan yaƙi, sannan kuma su kare al'ummominsu. Waɗannan da ya wasu hotuna ne daga wani bikin ɗaukar mutane shiga yaƙin a babban birnin ƙasar a ɗazu. Wasu fitattun mutane a Ethiopian da yawa kuma sun sanar da cewa za su goya wa Firaminista Abiy Ahmed baya. Mutanen kuwa sun hada da ɗan wasan gudun ƙasar wato na Olympic, wato Haile Gebrselassie, da kuma wani ɗan wasan gudun Feyisa Lilesa. Wakilin Amurka ga yankin Jeffrey Feltman ya yi gargaɗin cewa abubuwan da ke faruwa na tada hankali suna kawo matsala a ci gaban da ake samu na kawo ƙarshen rikicin. Gwamnatocin ƙasashen waje dai da suka hada da Amurka da Birtaniya da Jamus da Faransa, dukkaninsu sun baiwa 'yan ƙasashensu shawarar da su bar ƙasar yayin da yaƙin ke ƙara yin muni. Tun da farko kuma mun yi magana da wakilinmu a Nairobi, Emmanuel Igunza.
Publicly, the government itself has said it's
A bainar jama'a, gwamnati da kanta ta ce a shirye take ta tsagaita buɗe wuta. 'Yan tawayen ma sun ce a shirye suke su tsagaita wuta. To amma ana ci gaba da gwabza faɗa. Wannan ne kuma ya zama abin takaici ga masu shiga tsakani. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi ta kai komowa tsakanin ƙasashe da dama a nan yankin kusurwar gabashin Afirka, inda yake ƙoƙarin samar da goyon baya domin zaunar da ɓangarorin biyu wuri guda. Amma ya zuwa yanzu ba a ɗauki ƙwararan matakai da yawa ba. Ina jin wani ɓangare na takaicin, musamman ga gwamnati, ya kasance abin da suke gani a matsayin matsin lamba daga ƙasashen duniya. Suna son wannan yunkuri ya kasance ƙarƙashin jagorancin Tarayyar Afirka, maimakon kowanne ya yi ƙoƙari daban-daban na kawowa ko kuma sasanta yarjejeniyar zaman lafiya.
Za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To, komawa amfani da motoci masu lantarki ya sa ana ƙara samun buƙatar ma'adanan da ake amfani da su wajen samar da batiran motocin. Yawanci dai ana buƙatar ma'adanin cobalt ne, kuma kashi 2 bisa 3 na wannan ma'adanan na zuwa ne daga ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya. Don haka buƙatar cobalt ɗin za ta kawo arziki ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Amma mutanen cikin ƙasar ba kasafai suke amfana ba. Ga rahoton Aishatu Musa.
Cobalt shine ƙarhen da ke tahiyar da motoci masu amfani da lantarki. To amma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kashi 30 bisa ɗari na ƙarhen ana haƙo shi ne a gargajiyance. Kama a wannan wurin haƙan ma'adinai a Kolwezi. Ana shigar da shi a kasuwannin cobalt kuma bai yiwa a iya gano shi. A cewa ƙwararru, babu kamfanin da ke ƙera motoci masu amfani da lantarki da zai iya tabbatar da cewa bai yi amfani da cobalt ɗin da ake haƙowa a gargajiyance ba.
Yana kunshe da wasu abubuwa na daban da suka sa shi ne ya fi dacewa da musamman batura. Kuma a baya-bayan nan ne kawai haka kwatsam karfen ya kasance da muhimmanci matuƙa yayin da muke ƙoƙarin rage gurɓatacciyar iska. Duk wani mai ƙera mota zai so samun karfen.
Kamfanin Tesla shine mafi girma a duniya wajen ƙera motoci masu amfani da lantarki. Ya amince ya sayi ton 6,000 na cobalt daga Kolwezi a duk shekara. Tesla ya yi yarjejeniya da Glencore, wani kamfanin da ke tahiyar da wasu daga cikin manyan wuraren haƙan ma'adinai.
A yanzu Glencore ɗin na neman ya kori masu haƙan ma'adinai a gargajiyance daga wannan wurin.
Ina da mutane wajen 15,000 a nan, kuma za su rasa aiki. Muna da yara da mata da iyalan da muke ciyarwa.
Aikin na da wahalar gaske, to amma akalla waɗannan masu haƙan ma'adinan za su samu kuɗaɗen biyan buƙata. Idan Glencore ya karɓi iko, wurin zai kasance mara haɗari, to amma kuma ma'aikata ƙalilan ne za a buƙata.
Ba za ka ce wa mutumin da ke samar wa iyalinsa abincin yau da kullum daga wurin ya bar aiki ba, alhali ba ka yi masa wani tanadi ba, kamar dai ka kashe shi ne.
Glencore ya ce shi ne ya mallaki wurin, kuma aikin da aka tsara ya saɓa wa doka. Ya ce zai taimaka wajen sake tsugunar da masu haƙan ma'adinan idan an samu wani wurin da ya dace. Glencore ɗin ya kuma ce baya sayar da ƙarfen kobalt ɗin da aka haƙo a gargajiyance.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Amurka an sami wasu fararen fata uku da laifin kisan wani bakar fata yayin da yake motsa jiki a birnin Brunswick a bara. Kisan Ahmad Arbery tare da wato George Floyd a Minneapolis ya taimaka wajen rura wutar fafutukar nemar wa baƙaƙen fata haƙƙinsu. Bidiyon harbin da ya fusata mutane a ƙasar, abin da ya sa aka kama mutanen uku watanni 2 bayan sun kashe shi. To a can kuma birnin Maiduguri da ke arewacin Najeriya, dubban mutane ne suka dogara da sana'ar kama fara da kuma sayar da ita a matsayin wani abinci mai farin jini ga jama'a. A cikin gari mata ne suka fi shahara da sana'ar, to sai dai a dazuka kuma maza ne ke kwana a ciki domin kama farar. A ziyarar da yake jihar ta Borno a kwanakin baya, abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Yakasai ya duba mana yadda ake gudanar da sana'ar ta sayar da fara, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gwada ƙwanji, gwada ƙarfi, sannan gwada sa'a. Yadda mata suke da babban kama buhunan farin da aka kai wannan kasuwa ta fara ta Shagari Locust kenan. Yayin da su kuma waɗanda suka kawo farin suka koma gefe suna jiran a gama ɗauka sannan a yi ciniki. Hausawa dai na cewa da sassafe ake kama fara. To haka lamarin yake a wannan kasuwar fara ta birnin Maiduguri, inda mata da dama suke yin sammako domin rige-rigen siyan farar da ake kaiwa zuwa babbar kasuwar fara mafi girma a arewacin Najeriya. Matan masu siyan farar na jiran waɗanda suka shafe tsawon dare a dazuka suna kama farin, sannan su kuma su saya daga wajensu.
Kaga za mu sa hangulo, bayan sa hangulo za a sa takalmi boot wannan saboda kaya, za mu sa riga na abunan, riga na leda wannan shi ma saboda kaya, saboda maciji. Ƙarfe 8 muna tafiya da dare ko 7, eh, muna tafiya, kuma ƙarfe 2:30 wasu suna dawowa, amma ƙarfe 3 ko 4 shine za mu dawo bakin hanya.
Daga wannan waje ne kuma ake dakon farar zuwa cikin gari a gyara sannan a soya domin masu ci ko tsaraba. Da zarar farar ta baro masaukinta na farko, to fa ta bar hannun maza ta koma hannun mata, waɗanda dabban su suka rungumi sana'ar sai da fara ka'in da na'in a matsayin hanyar dogaro da
Mama ta ce take yi, ba ni nake ba, amma dai na tashi na ga ana yi. Alhamdulillah, akwai rufin asiri.
Sanadin rasuwan babanmu shine dai zan ce na fara sana'an fara. Kuma alhamdulillah da na fara muna ci a ciki.
Ba wai a birnin Maiduguri kaɗai ake cin farar a cinye ba, akan yi tsaraba da ita zuwa jihohi makota har ma da na nesa. Kasancewar ta wata abar marmari da ba kasafai ake samun ta a ko'ina ba.
Na siyi wannan faran zan kai tsaraba Damaturu. Tana da daɗi, kuma in muka kai tsaraba mutane suna jin daɗin abin ne, shi yasa kullum mun zo sai mun siya.
Ko da mutum baya cin fara, irin jar suyar da ake yi mata da yadda ake shirya ta akan faranti, a yi mata ado da yankakkiyar albasa, a ba da ta da yaji, gami ma da sauran hidimomi da ake yi mata, tabbas za su iya ɗaukar hankalin mutum ko da bai ci ba, ya kalla ya sake kalla. Wataƙila ma idan irina ne mutum ya kasa jurewa sai ya taɓa.
Tana da garɗi kuma tana da daɗi, sannan kuma ta soyu tsarau. Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa daga Maiduguri a jihar Borno a Najeriya.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.